الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان. إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين. وما أنا عليكم بحفيظ. قالوا يا شعيب أصلواتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. إنك لأنت الحليم الرشيد. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما نهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط. يا قوم اعملوا على مكانتكم إني آمن. سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب. وارتقبوا إني معكم رقيب. ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في دارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها. ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. وما نؤخره إلا لأجل معدود. يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد. فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماء. إن ربك فعال لما يريد. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ. صدق الله العظيم.
Sai ya saurari wato Malam Abubakar Adam ya karanta mana Alƙur'ani kafin ci gaba da wa'azin Sheikh Ismail Idris. Kuma ana sanar da wato duk rassa na Bauchi su suna da taro na ƙungiya ranar 10 ga watan 10 a Tuddan Fulani.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. A wannan munasaba na yau na wani ga wata 4 ga watan 10, 1987. A wannan munasaba a nan Jos, wato ya jama'atar musulmi, wato addinin musulunci kullum wato yana da injin da yake jansa. Injin da yake jansa shine imani. In mutum bai da imani, duk girman sa sai ka ga la yankado a min haƙƙi, sai ka ga baya iya nutsuwa ko jawuwa in akan aikin gaskiya ko aikin addini. Don haka ne kakan iske mutane akan wasu abubuwa da yawa su sai ka ga sai ɗan yana hanzarin jansu. Amma mumini musulmi cikakke sai ka ga shi yankadu min haƙƙi, bai da wuyan jawuwa a wajen matsala na addini, wajen bautata wa ubangijinsa, don yarda da cewa Allah ya halicce su don ya bautata masa, don Allah ya ma khalaqtul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah madaukakin sarki a nan in kana zaton akwai wani abu da yake buƙata ga halittan ka, to ga sunan ya faɗi, yake mutum da aljan Allah bai halicce su ba to don su bautata masa. Bautan Allah, abin da ake kira ibada, shine bima yuhibbu Allah wa yarda bihi min al-aqwali wal af'ali. Bautan Allah shine yin aiki da abin da Allah yake so, ya yarda da shi, ya yi umarni da shi, wajen batutuwa da wajen ayyuka. To wannan kowane mutum mai imani an aure shi da batutuwa na imani na bautata ma Allah da kuma ayyuka. Kuma har yanzu in ka ce ah, mu ne kawai aka mana haka, subhanallahi, kuma kamar sabakaka akwai wanda ya rigayenka, wanda yake amattu bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wanda yake yafi kusa da manzon Allah, ba kai wanda tsakaninka da manzon Allah dogon zamani ba, wanda yake amattu bi rasul imanan wa qurba, wato da imani da kusanci. Akwai wanda yake ya fi ka, amma ya yi aiki wanda kai da kake nesa ɗin nan ya kamata ka yi wani aiki wanda zai jawo ka kusa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Kai da kake nesa da kai ba, na kusan yayi har abin da na kusan yayi ya fi abin da na nesan yayi. Abin mamaki, fasal ba su ne jawo farruh wata da yawa ana karanta wannan labari, kila ana wucewa ba tare da an jefa tunani a kayi ba. Saurayi, an sami wani saurayi, saurayi mai jarumi ne, sunansa Farruh.
Kaure koma Madina. Wa yahmilu ma'ahu sahmahu al-kabir min al-ghanaim, jarumi ne a yaki. Daidai komawa Madina, ya koma Madina yana ɗauke da biliyan biliyan na dukiya wanda yake da gangarima ne ya same shi wajen yaki. Ya koma Madina. A wannan wa yahmilu fawqa dhalika hurriyatahu al-ghaliya, wato har yanzu yana ɗauke da aiki, ba yadda da abin zargi, ba yadda da abin da ya kauce duk ma'addinin musulunci, yana ɗauke da aikinsa mai tsada mai daraja. Yadda kuma ya ce fil ganiya bi rawayi butula, akwai a suna gare shi, yana ɗauke da sunansa, bai yadda sunansa ya rushe ga Allah ba, bai yadda sunansa ya rushe a idon bayan Allah ba. Wannan jarumi wato mukallalatin bi gubaril waqaya, wato wannan jarumi an wato mukallal, wato an masa naɗi, an shashafa masa menene, wato ma'ana ya ce duk jikinsa kura irin na yaki. Kana faruhun hina habata madinata rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Lokacin da shi ya sauka wannan gari, shabban mahuru shababi, saurayi ne mai cike da kuruciya da kafin hawaye yake, wanda rayuwa tana inza shi da ƙarfi zuwa aikata aiki mai alheri. Yamtali an fitiyatan wa furusiya, cike ce da kuruciya, cike ce da jaruntaka. Babu sa'an da zaka ji mamakin sa, sa'an da gashi nan yaro ne. Wa kana yahdu nahwa 30 min umrihi, yana tako shekarunsa wajen 30, ma'ana kenan ba su gama cika 30 ba. Fakada gama Farrukh ala an yattakhidha li nafsihi manzilan yastaqirru fihi wa zawjatan yaskunu ilayha. Lokacin da ya koma Madina bai da mace, yana nufin ya sami gida cikin, yana nufin kuma ya sami mace. Sai da akala sabta adaran min awsadi duwaril Madina, sai ya sayi gida a tsakiyar gidaddajin Madina, ko kuma mafiya sakanci a cikin gidaddajin Madina. واختار امرأة راجحة العقل كاملة القد صحيحة الدين تقاربه في السن واقترن بها. Ya zaɓi wata yarinya ya neme ta wanda yake zai aura, wannan yarinya ya nemi irin wanda ta dace da shi, yarinya mai basira, mai hankali, wanda take cike da daraja da mutunci, wanda take sahihatar addini, addinin ta ingantacce ne, kusa take da shi a wajen shekaru. Na'ima Farruhun bidarihi allati akramahu Allah biha, ya ni'imta a gidansa da ya saya da kuma a matansa da ya aura a Madina. Walakiya fi suhbati zawjatihi min hana'atil aishi wa tibil usra. Ya sadu a cikin rayuwarsa da matansa akwai albarka na rayuwa, akwai albarka na zamantakewa, da kuma fauka ma kana yarju wa ya'mul, ya sami matan fiye da ma gwargwadon yadda yake zato ko yake buri. Don haka ne a ce a nan kana iya fahimtar mace da namiji a ce mataimaka juna ne, ba abokan karo ba ne, ba abokan fada ba ne, ba abokan jidali ba ne. Wannan shine Islam. Amma in ɗaya ya faru ba irin waɗannan ba, to wannan ba ka'ida kenan na Islam ba. Lakin na tilka dar al'amirata ala kulli ma tawafara laha min al-mazaya, wannan gida, rayayyar gida mai daraja wanda yake cike da daraja, daraja kashi kashi, darajar imani, darajar dukiya, darajar jaruntaka na yaƙi, darajar mace mai hankali, darajar mace mai addini. Wala hawla wala quwwata illa billah. Wa tilka al-jawzatu salihah ala kulli ma habaha Allah min karim al-shama'il wa jalil al-khasa'il. Wannan mata saliha, abin da Allah ya bata, ya bata ɗabi'a mai kyau, ya bata halaye nagari.
Amma lam yastati'a an yatagallaba ala hanin al-faris al-mu'min ila khawd al-ma'arik. Amma duk da haka wannan mijinta jarumi wanda ya saba shiga hadari kamar yadda allura ya saba shiga cikin zare ko kuma a cikin umma in ana ɗinkinta, ya saba wannan. Amma duk da haka wannan arzikin da yake da shi, wannan gida da yake da shi, wannan mata da yake alhorma da ita, duk da haka bai tsare shi zuwa ga yakukuwa a ko ina ake yaki ba. Wataƙila wasu za su ce yaya kuna jin ina jin sunan wannan mutum ana ce masa Farro Farro. Wa shaukihi ila sama'i wa nisali ala nisali wa wala'ihi bi istinafil jihad fi sabilillah. Ko da yaushe sha'awansa ya ji takobi ya bugi takobi, ko da yaushe yinsa a ce yana wurin jihadi fi sabilillah, kullum wannan shine bukatansa. Wa kana kullama taraddadat fil Madinati akhbar al-intisarat al-juyush al-islamiyyah al-ghaziya fi sabilillah ta'ajjabat aswaquhu ila al-jihad wa ishtadda haninuhu ila. Wato ya kasance ko da yaushe muryoyi ko labarbaru na kira zuwa aje yaki ya ji su, ta'ajjabat aswaquhu ila al-jihad, nan da nan nisan doje sai ta huru a zuciyarsa zuwa ga yaki, ya sadda haninuhu ila istishabi, wato begensa yayi tsanani, ƙoƙari yake yi ya ga ya sami shahada, shahadar nan a ce ya mutu a yaki, bukatansa kenan. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan mutum mai bukatan ya ga ya mutu a yaki, ku tuna ba yadda muka suranta shi yanzu, yana da dukiya ita ce, yana da gida ita ce, yana da mace wafira min al-husni, mai cikakken kyau ga hankali ga kuma addini. Amma ga abin da shi wannan mutum yake nufi shi kuma da yayi shahada a wajen yaki. Wa fi zati yawmi, a wani rana min ayyamin jima'i, a kwanaki na juma'a, سمع فروخ خطيب المسجد النبوي يزف للمسلمين بشرى الانتصارات الجيوش الإسلامية في أكثر من ميدان ويحض الناس على الجهاد في سبيل الله. A wani rana sai ya je masallacin juma'a, sai ya je limamin masallacin juma'a yana hudba, yana kira zuwa a je yaki, an shirya yakukuwa daban-daban, an shirya yaki zuwa kaza, an shirya yaki zuwa kaza, mutane su ba da taimako fi sabilillahi, mallakansu abin da da rayukansu su je su yi taimako. Wannan yaro sai abin nan ya fada a kunnensa. A lokacin da wannan magana ya fada a kunnen wannan yaro, ya ji wannan mai hudba wa yurangibuhum fil istishabi ijazan lidinihi, yana kwaɗaita masu su je su yi shahada, yana cewa mutu a izza wala ta mutu a billah, yana ce ku mutu tare da darajar ku, kada ku yadda ku mutu kuna wulakantattun mutane. Wattila limardati, don neman yardan Allah. فعاد إلى بيته وقد عقد العزم على الانضواء تحت راية من رايات المسلمين المنتصرة تحت كل نجم، وأعلن عزمه هذا لزوجته. بداو أنت جدا يجمع ما تنسى زن ياكي akwai yakukuwa an shirya daban-daban na musulmai, zan je yaki, ya faɗa na matansa. Faqalat lahu, sai matan ta ce masa, ya Aba Abdurrahman, liman tatrukuni wa tamliku hadha al-jamil? Tana da ciki wannan mata a lokacin, tana da ciki, sai ta tambaye shi, liman tatrukuni wa tatruku hadha al-jamil alladhi amilu bayna jawanihi? Gawa za ka bar ni, ina ɗauke da wannan jariri ga shi a cikina, sai kuma za ka je wajen yaki. Fa anta rajulun garibun anil Madina la ahla laka fiha wala asira. Yace kai kuma a Madina mu baki ne, baka da ƴan uwa a nan gari, baka da kowa wanda yake naka. Fa kala, sai Farro abin da ya amsa mata ya ce adrukukum lillahi wa rasulihi. Yace kada ki damu ga wazan barke, na barki ga Allah, na barki ga manzon Allah. ثم إني خلفت لك 30,000 دينار. Yace na bar maki dinari 30,000, jama'atuha min gara'imil harb, wanda dukiyan nan a yaki na same shi, na tara maki waɗannan dukiyan ki ci abinci da shi har zuwa in Allah ya sa kin haihu. Fasuliha Yace ki kiyaye wannan dukiya wa sammiriha, in kin ga zaki kasuwanci da wannan dukiya don ya ci gaba ki yi shi, wa anfiki minha ala nafsiki wa walidiki, ki ciyar da dukiyar nan mu kai ki ga abin da zaki haifa fil ma'ruf hatta uda ilayki saliman qaniman, sai in na dawo in Allah ya yarda. Aw yarzuqani Allahu shahadata allati atamannaha, ko ya ce ko kuma Allah ya bani shahada in je in mutu a can abin da ni nake burin nan. ثم ودعها ومضى إلى غايته. من da nan ya fita bai yi dogon magana ba, ya fita ya shiga hanya zuwa ga a inda yaki yake. وضعت السيدة الرزانة حملها بعد رحيل زوجها ببضعة أشهر. Bayan mijin ya tafi da wata kaɗan sai ga mata ta haihu. Wannan mata kyakkyawiya. Fa idza huwa gulamul mushrikul waji hulu kasanati ra'yul mustali fa farihat bihi farahan aziman kada yunfiha firaka abihi. Wato sai ga sunan ta haihu, ta haifi yaro mai kyau, yaro ɗa namiji, har wato a aikin sun wannan yaro yayi kusa ya mantar da ita mijinta. Wa adlaqat alaihi isma Rabi'a, wannan yaro sunansa Rabi'ata. بدت على الغلام الصغير علامات النجابة من نعومة أظفاره. Wannan yaro tun haihuwansa sai ga alaman alheri a wajen yaron, sai ga alaman jarumtaka a idon yaron, sai kuma tun yaron yana jariri. وظهرت أمارات الذكاء في أفعاله وأقواله فأظلمته إلى أمه إلى المعلم، فأظلمته أمه إلى المعلمين وأوصته بأن يحسنوا تعليمه. Lokacin da aka haifi wannan yaro yayi wayo, sai ga sunan da alaman wato fahimta da basira a batutuwansa a ayyukansa. Don haka sai ta mika shi ita uwar zuwa ga malamai, ta masu wasiya da Allah a karantar da mun wannan yaro. واستدعت له المؤدبين وحضتهم على أن يحسنوا تأديبه. Wato ta kirayi malamai, ta ce ta roke su su taimaka wajen koyar da wannan yaro. Abin mamaki, tun da yake gashi tana da dukiya, ba abin da ta yi sai bai malaman dukiya don su koyar da yaro. فما لبث كثيرا حتى أتقن الكتابة والقراءة. Bai daɗe ba, a lokaci kaɗan sai ga shi nan ya iya rubutu, ya iya karatu. Sun hafiza kitab Allah azza wa jalla. Ba a daɗe ba sai ga ya zamo mahaddaci na Alqur'ani, littafin Allah. Ya ga ala yurattilu nabiyyan tariyan, yana karanta shi a kowane majalisa na karatun Alqur'ani, ya zamo gani a wajen yana karanta Alqur'ani kama unzila ala fu'adi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi. ووعى ما تيسر له من حديث رسول الله. Ya haddace abin da ya saukaka masa daga hadisan manzon Allah, shi wannan yaro da ake kira Rabi'ata. Yastazhara min kalam al-arabi, ya zamo gani, ya rinjaya, ya zamo mai fasaha a wajen magana irin na Larabawa. Ma yahsulu bi mithlihi an yastasira, wato ma yahsulu bi mithlihi an yastasira, abin da ya kamata irinsa ya wato fahimta ya rinjaya a kai, ya rinjaya a kai. وعرف من أمور الدين، يا الأمر الدين، يا الأمر الدين ما ينبغي أن يعرف، أبن يكما يسن. وقد أغدقت أم ربيعة على معلمي ولدها ومؤدبيه المال والجوائز إغداقا. Sai ga nan ita uwar Rabi'a ta ga ɗanta na ci gaba, yana ci gaba, ya taqaddamu taqadduman ha'ila, yana ci gaba na ban tsoro wajen fahimta. Sai ta yawaita kyauta, ta yawaita yin alheri na malaman da suke koyar da ɗanta. وكانت كلما رأته يزداد علما تزيدهم برا وإكراما. Ko da yaushe ka ganki yana kara ilmi, yana kara fahimta, fa ita kuma tana kara ma malaman kuɗi da dukiya. Kada ku manta fa, dukiyan da aka bar mata fa dubu dinari 30,000 ne. وكانت تترقب عودة أبيه الغائب، ta kasance ko da yaushe kuma tana tuna uban wannan yaro wanda tun da ya tafi yaki bai dawo ba har yau. وتجتهد في أن تجعله قرة عين لها وله. Kokari take yi ta sanya wannan yaro abin farin ciki na gare ta da kuma uban yaron. Lakin na farruhan talar gaibatu, sai dai uban wannan yaro tun da ya tafi yaki, kai ya daɗe tun da ya tafi. ثم تضاربت الأقوال فيه، maganganun mutane suka yawa a kansa. فقال بعضهم إنه وقع أسيرا في أيدي الأعداء. Mutane suka ce a an kame shi a yaki, abokan gaba sun kame shi.
Wa qala al-akharuna, wasu cewa suke yi, innahu ma zala taliqan yasul jihad, suka ce babu, yana nan babu abin da ya kama shi, daga yaƙin nan ya koma wannan yaki, daga wannan yaki ya koma wannan yaki, yasul jihada. Wa qala fariqun thalithun, sai ga wasu jama'a na uku a'idu waɗanda sun ka dawo min sahatil qitali a fili na fagen yaki, suka ce innahu nala shahadatan lati tamannaha. Sai suka ce ai sifar ruhu ya sami shahadan nan cewa yana fatan ya mutu a yaki, to ya sami shahadan nan da yake fata. Allah ya ɗauki ransa a yaki, kuma Allah ya ɗauki ransa ta hanyar yaki kuma a shahada, ya yi shahada. Fataraja hadha alqawl la khair, wannan magana na ƙarshe cewa ya mutu a yaki ɗin nan, wannan magana shi ya fi rinjaye inda Ummi Rabi'ata, a wajen ita matan nan wanda take uwar Rabi'ata, min kita ya akhbarihi, sabila da yankewar labarin mijinta, to sai ta yadda da wannan magana. Fa hadinat alaihi wuznan, amma da fu'adaha, sai bakin ciki matsananci wanda ya ƙone zuciyanta, ya soya zuciyanta, ya tafasa zuciyanta. Sun ma ta tabbatu inda Allah, ta ce shi kenan ita tana neman lada yin haƙuri da musibar da ya same ta, tana neman lada a wajen Allah. كان ربيعة يومئذ قد أيفع وكاد يدخل في مداخل الشباب. Shi wannan yaro da ake kira Rabi'a a lokacin Rabi'a a lokacin ya zamo abin nan ya fi, wato ya fi yana kusa da balaga. فقال الناس هنا لأمه ما في نسيا مؤور suna ce mata ha huwa ga Rabi'atu, wannan gashi Rabi'atu ka dukkan mala ma yanbaghi, wato ya cika abin da ya kamata na ilimi, wato lifatan mislihi, abin da duk ya kamata saurayi misalin sai samu ya samu, an yi kabilai ila qira'ati wal kitabati, ya zamo ya iya karatu, ya iya rubutu, wa zada ala agranihi, har ya haura kan duk wanda yake sa'ansa, ya haura a kansa akan ne hafiz alqur'ana, duk ya haddace alqur'ani, wa rawa abin al-hadisa, ya riwayo hadisai. فلو خيرت له هربة من الهرب فإنه من الهرب, suka ce ya kamata su zaɓa masa wani sana'a wanda zai yi daga sana'o'i, la yalbasu, wanda ba zai daɗe ba, an yi suna ya zamo gani a kayi, wa yumsika alayki wa ala nafsihi mimma tadurruhu min khairi, ya kiyasta kansa daga alherin da zai samu a cikin sana'an da zai yi. فقالت سيك أنت مما تبات نسيا لن أسأل الله أن يخير له، إلى روكم الله يزاق مسا سنة زي نيبا زي زاق مسا با، sai dai ina roƙon Allah ya zaɓa masa ma fihi salahu ma'ashihi wa ma'adihi, abin da akwai gyara ga rayuwarsa da kuma makomansa ga Allah. Inna Rabi'ata kad sara li nafsihi al-ilma, sai ga Rabi'a da kansa ya zaɓi kawai ya ci gaba da neman ilimi, ya zaɓi kawai bai da aiki in ba karatu ba. Ya azama ala an ya'isha muta'alliman wa mu'alliman, ya zaɓi ya zamo ya rayu shi almajiri ne kuma ya rayu shi malami ne, man taddad bihi hayatu, matukan yana tare da rayuwarsa. مدى ربيعة في الطريق التي اختطها لنفسه غير لام ولا مقصر, يزرت أكن هنيا كراتي، هنيا نيمان إلمي، باب لكي، باب جنكري، باب تكيتي، باب أبنا واسا، باب كسالة. وأقبل على هلكات العلم، فإن دو أكي تارو دا علمي فذاك ساميك أوجه التي كان يطارو وند يكي يكسن yana abin nan ya faru yana tashi yana kumfa ko kuma yana haɓaɓɓaka na ilimi, a inda duk taron nan wanda yake irin haka to za a same shi a wajen. Wato irin taro na ilimi zai yi irin wajen nan akan same shi biha a wajen masjidin Madinati, wato a masallaci a Madina, kama yusbilu juma'a. In ya ga a inda ake taruwa duk ilimi sai ya tasan wajen yadda suke ruwa suke tasanma alal mawaridil izabi, bisa matusgi na ruwa wanda yake mai tsananin daɗi. Wala bimal baqiyatal baqiyata min as-sahabati al-kiram. Hayatu matukan yana tare da rayuwarsa.
مضى ربيعة في الطريق التي اختطها لنفسه غير واد ولا مقصر. Ya zarce akan hanyar karatu, hanyar neman ilimi, babu latti, babu jinkiri, babu takaici, babu abin nan a wasa, babu kasala. Wa aqbala ala halaqatil ilmi, a inda duk ake taro da ilimi to za ka same shi a wajen allati kana yasaru, wanda yake ya kasance yana abin nan ya tsari, yana tashi, yana kumfa ko kuma yana haɓaɓɓaka na ilimi, a inda duk taron nan wanda yake irin haka to za a same shi a wajen. Wato irin taro na ilimi zai yi irin waɗannan akan same su biha a wajen masjidin Madinati, wato a masallaci a Madina, kama yufdilu zima. In ya ga a inda ake taruwa don ilimi sai ya tasan wajen yadda masu jin kishin ruwa suke tasan ma alal mawaridil izabi, bisa matasgi na ruwa wanda yake mai tsananin daɗi. ولزم البقية الباقية من الصحابة الكرام، يلزم في رجوع البقية الباقية abin da ya rage daga ragaggun min sahabatul kiram, daga cikin sahabbai. Amma shi a nan ba sahabi ba ne, tabi'i ne, ku gane. Don haka ne a ce sai yayi tabin a inda duk sahabbai waɗanda sun ka rage tsohi yana karatu a wajen su. Wa ala ra'asihim Anas ibn Malik, wato yayi karatu a wajen Anas ibn Malik. Kun sani Anas ibn Malik hadimin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Wa akhadha an ar-ra'il al-awwal, ya kuma karɓi ilimi a wajen mutane jama'a na farko min tabi'ina, daga cikin tabi'ina. A cikin tabi'ina nan wa fi muqaddimihim, wato wanda yake a gaba a cikin waɗanda ya sami ilmi a wajen su Sa'id ibn al-Musayyib wa Maqul al-Shami wa Salama ibn Dinar, waɗannan duk suna daga cikin waɗanda suke at-tabi'in. Wa wasala kalala lailihi bi kalali naharihi, gajiyarsa na dare da na rana duk ya haɗa su, baya neman hutu a tsakani, hatta an haka huljuhudu, har wato ko wahala da ko da yake cikin karatu yake, an ce har ya rame, ya zamo ya lalace, ya zamo kwaganci sai a ji tausayinsa. Sai za kallamahu ahadun fi zalika, wanda duk ya masa magana yana cewa karatu ba shi karewa, ka hutar da kanka da Allah. Wanda duk ya masa magana ka wada'ahu ila rizqi, ya ce wanda duk ya ce ya sauƙaƙe ma kansa bi nafsi, qala sai ya ce sami'na asiyakana yaqulun, mun ji malaman mu suna cewa innal ilma la yu'tika ba'dahu illa idza a'taytahu nafsaka kullah. Wato ilmi baya baka rabin kanka sai in kai ka ba da shi jikinka duka. ثم ما لبث بيدأ كثيرا حتى ارتفع ذكره، سونا ونا ربيعة سونا سيأجي يجي أكوتا إنا وبزغ نجمه سوراري سيهودو يزمو با وند أكبته سيجي ربيعة علما وحلما وعقلا، واتو دا علمي دا هنكلي دا حكوري زما دا ين أدا. وكثر إخوانه يزمو متاني دسك زمو ين أنسا وأولي به تلاميذه وسوده قومه. Wato masu karatu a wajenka duk suka zamo kwaɗayi suke yi su ilmi kawai a wajen Rabi'ata, suka sanya shi shine shugaba a Madina. Wala kad sara hayatu alimul Madinati hadiatan wadiata, ya zama alimul Madina, wato abin nan rayuwarsa ya zama rayuwa ce ta nutsuwa, ba rayuwa ne ta jirkita ba. Fasabru min yawmihi fi darihi li ahlihi wa ikhwani, sai ya raba rayuwarsa kashi biyu, rabin ranansa yana yi a cikin gidansa don iyalansa, rabin ranansa yana yi a waje sabila da ƴan uwansa da sauran musulmai da suke neman fa'ida a wajen ilimi. Wa akharu fi masjid Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, har yanzu a cikin ranakun akwai kashi guda wanda yake yin sa a cikin masallacin manzon Allah li majalisil ilmi wa halakati, duk majalisa na ilimi da kewaye na malamai anda suke haɗuwa suna abin nan suna tattauna ilimi. ولكن مضت حياته متشابهة حتى وقع فيها ما لم يكن في الحسبان. Rayinsa ya rayu rayuwarsa kullum mutashabihatan, wato irin na jiya na jiya irin na yau na ko da yaushe, wato ma'ana ya lizumci makaranta kawai har abin da ba a zato ya faru a gare shi wajen ɗaukaka da wajen wato abin nan suna. Fi zati yawmin asiyatin min asiyati sai ga wani rana da maraice a cikin dare mukmirati, dare mai hasken wata, balagal madinatu munawwara fariqu, sai ga wani jarumi, ba harabi akan ba ne, wani kuma daban ya afka ma Madina a cikin dare, a cikin farin wata, fi akhirin ijji sadisi min umrihi, yana bayan yana ijji sadisi min umrihi,
10 nawa ne a cikin shida? A abin nan ka 60, 16 shi ne iddu sadisu fi umri. Wannan jarumi ya faɗa ma Madina a tsakiyar dare yana da shekara 60, shi ne iddu sadis wato min umrihi. Wa maza fi azkatiha, ya shiga cikin kororo na birnin Madina, rakiban jawadahu kasidan darahu, yana haye da dokinsa ya nufi gidansa. Ko huwa la yadri in kana daruhu, bai sani ba ko wannan gidansa ne ko ba shi ba. Ma tazalu qa'imatan ala ahadihi biha an innal ayyama kad fa'alat biha fi'laha. Shi kuma abin da yake tunawa gidansa, ko kuwa zamani yayi abin da yayi akan gidansa, ko mutanen gidansa duk sun halaka, ko kuma gidan an rushe, ko kuma wani azalumi ya farautu a bayansa ya ƙwace gidan, ko kuma yaya aka yi, ko matansa wani ya aure ta, duk wa'annan abubuwa. Falakad maza ala jiyabihi anha 30 aman, shekara 30 yayi baya nan. Wannan a cikin shekara 30 ɗin nan, wannan shine iddu salis. Wato a cikin shekara 30 ɗin nan duk ba abin da yake sai yaki. In an gama wannan yaki a wuce, in an gama wannan yaki a wuce a je gaba. A tambaya wato an zaujatu shabba allati khallafaha fi tilka dar ma fa'alat, min wani hali take, wa an janiniha alladhi kanat tamilu, dan jariri da ke cikin ta menene ya faru? Wai ka tuna a wala ado zakaran an unsa, mace ta haihu ko namiji, a hayyu huwa aw mayyitu, yana da rai ko ya mutu. Wa an zalika al-mablagh al-kabir alladhi jama'u min ganaim al-jihad, ya zo da ganima irin na yaki, wa taraka wadi'atan indaha min madha mujahidan fi sabilillah ma'a al-juyush al-islamiyyah al-mutawajjihati bi fath Bukhara. Ya tafi yaƙin fath Bukhara, sun je Samarkanda da abin da ke kawai yanga innan wurare. فالناس لم يفرغوا من صلاة العشاء إلا وشيكا، mutane ba su gama sallan isha'i ba sai lokaci kaɗan. Lakin adam min haula alladhina marra bihim lam ya'rifu, sai ya shigo bai san ko wannan mutum bai san shi ba, wa lam yabahu lahu, bai kula da shi ba, abin ya ba shi mamaki. Wa lam yaltafit ila jawabihi, bai ma wai ga ya dubi dokinsa ba, wala ila sayfihi almutadalli ala atikihi, bai wai ga ya duba waye haka yana rataye da takobi yana kan doki mutahal. Fa sukkanul muduni, abin da yasa haka masu zaman biran nan a lokacin ko Madina duk waɗannan sun saba da yaki, kullum sukan ga sabon mawaki, kullum sukan ga wani ya dawo, shi yasa ba su kula da shi ba. Fa ma kana al-farisu sabiyan fi afkari hadhihi madiyan yatalammasu tariqahu fi tilka al-azqati allati araha, yana neman hanya wata hanya zai je garin sa. Atagayyuru wajada nafsahu fuj'atan amama dari, sai ya sami kansa nan da nan gashi ya zo ƙofar gidansa. Wa alqa babaha maskukan fa ajalatu farha, sai ya ga ƙofa a buɗe, sai kuma ya faɗa gidansa. An zani ala ahliya, da wato tun bai nemi izini a ga shiga gidan ba. Wa walaja min albabi wa awzala fi sahmi dari, sai gashi a tsakiyar gida a tsaye, ga takobi ga kuma doki yana kai. Sami'a rabbu dari sarirar babi, sai mai gidan ya ji motsin ƙofa, fa Allah sai ya hango waye a nan. Shike nan fara'a fi daw'il kamar rajulan, sai ya ga wani mutum mutawassihan sayfahu mutaqallidan rumhahu yattahimu alayhi fil layli darahu, ya afka gida a tsakiyar dare, ga takobi ga kuma doki yana haye, kai hadari ne. Wa kana zawjatu shabbatu tasibu ghayra ba'idi, matan tana ta tsaya ma ba nesa ba, almarma basarin rajulin garibi, tana kallon wannan mutum wanda ya shigo. Fa hadda mutgaban wa nazala ilayhi hafiyan wa huwa yaqulu, shi mai gidan ya sauko ba tare da takalmi ma ba, yana neman sa, yana ce masa: aka sarru bi jinhil layli ya adu wallah, ya abokin gaban Allah, ya za ka shigo mana da dare kana neman ɓuya a cikin dare, ya za ka yi haka? Wa tattaimu manzili, ka faɗa gidana, wa tajimu ala harimi, ka zo ka afka cikin hurumina. Wanda fa an hawahu kama yanda fil asad dari. Shi wannan mutum mai magana ya izo ya tasan wannan mutum wanda yake kan doki. Idza urida ayinahu, kamar zaki in an nufi wato a kurmin zaki. Lam yadala fursatan lil kalami, bai bar wannan mutum jarumin nan da ya dawo bai bar shi yayi magana ba. Wata ya taba kullum min ar-rajulaini ala sahibi, sai duk suka zabura ma juna, wannan ya kama wannan, wannan ya kama wannan, muryansu, ihunsu, ja'ja'hum wa lajjatahum wa jalbatuhum wa amma al-balad, wato muryansu, ihunsu da irin koya da suke yi da buga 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 da suke yi ya hada anguwan gaba ɗaya alal abin nan. Fa hadu bir rajulin garibi, to ga mutum ba ko duk makwabtan suka taru akan wannan bakon, sai suka kama shi, wa anu jarahum alaihi, suka taimaki ma makwabcin su akai. Fa amsaka bihi sahibu dai wa
Kama qabdatahu ala khinaqi, ya kama shi, ya kama makogoronsa. Wallahi la utlikuka, ba zan sake ka ba ya aduwullahi. Abinda ya ga masa kenan, illa inda wali, sai mun je wajen sarki. Sai namijin yace ma ana bi aduwullah, ni ba aduwullah bane, walam artakib dhanban, ban aikata wani laifi ba, wa inna ma huwa baiti wa mulku yamini, wa mulku yamini, gidana ne, mallaka na ne. Wajadtu babaha maftuha, na samu kofa a bude, fa dahaltu, na shiga. Thumma iltafata ila an-nas qala ya qawm, ya ku mutane, isma'u minni, ku ji daga wajena, hadha albayt baiti, ishtaraituhu bi mali, wannan gidana wani na saya da dukiya na. Ya kauni ana Farruhu, ku sani fa ni ne Farruhu, sunana kenan, ana Farruhu, ni ne Farruhu. Yace ku sani, alan yabka fil jirani ahadun ya arifu Farruhan, anya makwabtan nan duk gaba ɗayan ku babu wanda ya san Farruhu a cikin ku, duk taron ku nan ashe kun manta da Farruhu. Yace haba, yaya za ku manta da Farruhu allazi gada, wanda ya tafi munzu 30 aman, shekara 30 kenan, mujahidan fi sabilillah, ya tafi yaki don taimaka ma addinin Allah. Wa kana walidatu sahibi dar na'imatan fastayqazat, ita mai gidan ashe mamanta tana bacci, wato sabila da muryoyin nan sai ta leko ta gani, fa kadat ta ake da hakatu lisana, lokacin da ta zubo idonta sai ta ga Farruhu ne, wato har harshen ta ya daure, kai magana ya gagare ta, kai magana muryan bai fitowa. Lakin na ma labisat an qalat, sai ta ce da uhu ku barki da'ahu ya Rabi'atu, ashe Rabi'atu shi dan sannan shi ne ya rike shi, shi ne kuma mai gidan, shi ne wanda yake bai san shi ba. Sai ta ce ya Rabi'a, da'ahu ya waladi, ya ɗana barki, innahu abuka, wannan babanka ne, in sarafu anhu ya qaum, mutane ku kauce ku bar wannan mutum. Barakallahu alaikum, Allah ya maku albarka, kun yi aiki mai kyau, kun taimaki makocinku akan ubansa. هذا يا أبا عبد الرحمن إن هذا الذي تتصدى له ولدك وفلذة كبدك. Sai ta faɗa ma Farruhu, yace ka ji tsoro Farruhu, ka ji tsoro ka abin nan, wannan wanda kake faɗa da shi nan ɗanka ne kuma hantanka ne, gidan jininka ne, kada ka yi faɗa da shi ya Farruhu. Kama ka da kalimatuha ila misl azan wato wa nazalat Ummu Rabi'ata tusallimu ala zawjiha, ta sauko ta yi sallama a kan mijinta. Ma kana tadunnu zannan annaha satalqahu, da kai bai taɓa tuna mata za ta ganki ba ala hadhihi al-ard ba'da an inqata'at ahbaru, labarin ta ya kare, ko menene nata ya kare, muddata tuqaribu sulusu qarni, ya kai sulusu karni, wanda ya kai shekara 30 sulusu karni kenan, dun 30 to uku kaga shekara 90 kenan, shi yasa aka ce sulusu karni. Wa yaktubu la min asbab inqida'i ahbaru, walakin ma kanat fi shughulin shagil an ka a cikin damuwa, tana tuna kada ya zo kuma ya tambaye ta dukiyar nan don me ya kare, sai ta tunani a kai, amma kuma sai ga wani abin mamaki, wa annahu la yubqi ala dinarin wala dirhamin, wa anna al-madinata kullaha ta'lamu annahu anfaqa ala ikhwanihi al-alaf al-mu'allafa. Madina duk hakan wannan mata ta ciyar da dukiyar nan bisa goyon wannan da sai ya sani, amma tana tuna kada a tambaye ta. Wa fi ma kanat Ummu Rabi'atan gharikatan fi hawajisiha, wannan shi ne tunaninta. Kuma anan sai ga wata abin mamaki wanda yake ba zato, balanga Farruhul masjida, Farruhu sai yayi alwala zai je masallaci yayi sallah, sai waje da annab imama kad faraga, sai ya iske liman ya riga ya gama sallah. Wasikan ya tambaya na ɗansa, aka ce ai ɗansa ya tafi masallaci tuntuni, shi kuma yayi hanzari da ya sami sallah. Ala kulli hali ya yi latti sai ya samu an yi sallah. Thumma mada nahwa ad-darih sharif fa sallama ala rasulillahi salawatullahi wa salamuhu alayhi, yaje kabarin annabi ya sallama. Thumma sana nahwa ar-rawda al-mutahhara, ya koma wajen rawda. فقد كانت في فؤادي أشواق إليها، دام ينا بيجنتا وحنين إلى الصلاة فيها، ينا مرمرين يصلى أوجه، فتحير لنفسه مكانا في رهابها النظرة. أبن ماماكي lokacin da ya tasamma zai je a inda kabarin annabi yake, sai ya zo ya ga wani abin mamaki wanda kuma har yanzu bai zato, don shi bako ne. Kuma da ala ya tanaffalu, yana nafila, fa salla ma sha Allah an yusalla, kuma da abina ilhuma an yabiya, yayi addu'a abin da ya kamata. Walamma hamma bi mughadaratil masjid, yayi nufin zai bar masallaci, wajada bahatahu, sai ya ga tsakiyar masallacin kan dukkan ta makara ala rahabiha, a tsakiyar masallacin mutane sun cika.
Akwai wani majalisa na wani malami wanda yake bada fatawa, wanda yake bada ilmi, wanda yake faɗakar da mutane, wanda yake kira zuwa ga addinin Allah. Ya ga wani shehi a wajen, abin ya ba shi mamaki, sai ce kai bari ya je. Lam yashad lahu nadiran min qablu, yace tun da yake Madina bai taɓa ganin wani malamin irin wannan ba. Wara annasa kad tahallaku, ya ga mutane sun kewaye, sun yi zobe haula shaykhul majlis, gaba gefe sun kewaye shehi na wannan majalisa din wanda yake karanta suwa ɗin nan. Halkata asri halkati hatta lam yarruku fi sa'ati mawdi'an bikadamin, har ba an da duk zai taka, mutane sun yawa. Wa ajala basara fi nasi, ya dubi mutane, ya dubi mutane shi Farru, fa idan fihim shuyuhun, sai ga wasu shehunnai suna zaune, mu'amminuna sun yi nadi gawu asnamin, masu shekaru shekaru, wa rijalun mutawakkirun, ga wasu mazaje suna girmama wannan shehi. Tadullu hay'atun ala annahum dawi ad-dari, da ganin su an san mutane ne masu daraja. Wasu bani kafirun, da yan samari sun kewaye shi har yanzu ko ta ina wannan malami, wato yan samari sun kewaye shi ko ta ina. Kajjasau, ɗan yara sun durkusa da gwiwa ala rukabihim wa ahadu aqlamahum, sun ɗauki alkalamin su bi aidihim a hannunsu, wa ja'alu yaltakiduna ma yaqulu shay, suna tsintan abin da shehin yake faɗi, kama taltakidu durara, yadda mutum ke neman dutsen abin nan, ana dutsen nan na kefi, wato haka suke saurare suna neman abin da malamin nan yake faɗi. Haka mutane suka gano suna rubutawa, wa yafazuna fi dafatirihim, suna rubutawa a littattafansu, kama tuzadul alatul nafiza. Wa kana nasu muttaqiina bi abrahim, mutane duk gaba daya suna ta kallon wannan sai bi absari ila haisu yajlisu shaykhu munfitina, sun yi kawai ila kulli ma yalfidu, zuwa ga duk abin da shehin zai faɗa min kauli, hatta laka anna ala ru'usihim at-tayr. Wa kana al-muballighuna yanquluna ma yaquluhu shaykhu, suna karban abin da shehin ya faɗa fatra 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 daga maganar shehin nan. Kana ba'ida, waɗanda suke na nesa da waɗanda suke tsaya a kusa, duk gaba daya suna rubuta abin da shehin nan yake faɗi. Me ya faru? Wa hawala Farruhu an yatabayyana surata shehi. Shi wannan Farruhu ɗin nan, kada ku manta bakon jarumin nan da ya dawo jiya da dare, to yana kokarin ya gane wannan malamin. Falan yubli limaukihi minhu, bai samu yadda zai kai har ya ga wannan malamin ba. Kai abin ya ɓaci. Wa budi anhu, yayi nesa ƙwarai da shi. Laqad ra'ahu minhu bayanuhu al-musrik, wato bayanin da malamin yake yi, wa ilmuhu al-mutadaffiq, da ilminsa waɗanda yake kukkuga ba tare da tunani ba, wa hafizatuhu al-ajiba, duk kawai ganinta da abin da ya haddace na ban mamaki, ya da haka yaqulu an-nasu bayna yadayhi, ya ɗauke hankalinsa, ya rikitar da shi, ya birkita hankalinsa, ganin yadda mutane suka durkusa suka zauna suna sauraro abin da suke faɗi, suna kuma mutunta shi, suna daraja shi, suna girmama shi. Kai kuma huwa, wato abin bai kashe ba illa kalilun hatta kama sai majalisar, har sai ya gama majalisar sa da karatun da yake. Wani haka wakifan, sai malami ya zabura kuma tsaye, sahabban nasu muttajihina nahwahu, sai ga mutane sun ta sama inda yake, wata zahamu alaihi, mutane suka je suka kewaye wannan malami, wa haɗu bihi wa dafa'u wa ra'ahu yusayyi'unahu, mutane suna tarkiyansa zuwa gidansa, ila kharijil masjid, har aka fita masallaci. وهنا التفت Farruhu إلى رجل، Farruhu wannan mutum bako ya koma ya dubi wani mutum, yace kana yajlisu bi jani wa kana yace kulli bi rabbika man shayu, do Allah ka gaya mani, na hada ka da Allah, wannan malami wani ne shi a Madina? Ni ban taba sanin sa ba, ban taba jin sunan sa ba. Yace ka gaya mani wani ne shi? Fakala rajulu, sai mutumi sai ya gaya masa, yace al'amarin ka abin mamaki ne. Awalasta min ahlil Madina? Kai ba mutumin Madina bane, ya zaka zo ka tambaye ni wannan malami? وكان Farruhu yace bala, ni mijin Madina ne. Namijin yace to wa hal fil madinati rajulun wahidu la ya'rifu shay'a? Yace a Madina akwai wani mutum wanda bai san wannan malamin ba? فقال Farruhu yace uzurni bi Allah, kada ka zarge ni, ka karbi hanzari na, in kuntu la a'rifuhu, dun na ce ban san shi ba, kada ka zarge ni. Falakad amdaitu nahwan min 30 aman ba'ida, yace na kai shekara 30 ba ni nan, shi yasa ni ba ko ne a garin nan, wa lam a'ud ilaiha illa al-ams, ban dawo ba sai a jiya na shigo garin nan. Sai shi mutumin nan yace masa la ba'za, to ba laifi, ijlis, zauna, ilayya qalilan uhaddithaka an shay'i, zan baka labarin wannan malamin, wataƙila baka san shi ba tun da ka faɗi hakan nan. Yace la ba, yace inna shaykhan ladhi istamata ilayhi, yace mu shehin nan da kaji yana karatu, sayyidun min sadati tabi'in, shugaba ne daga cikin ƴaƴan tabi'ina, wa alamun min a'lamil muslimin, Tuta ne daga tuta na musulmai. Wa huwa muhaddithu al-Madina, shine muhaddithul Madina a Madina gaba ɗaya, shine wanda yake mai hadisai a Madina, mai ruwaito hadisan Annabi. Wa faqihuha, shine babban malamin Madina. Wa imamuha, shine limamin Madina, shine shugaban kuma Madina. Ala ragmi min hadathati sinni, ya ce kada ka ji mamaki don ka gan shi yaro. فقال فروخ ya ce masa ma sha Allah la quwwata illa billah. فأتبع الرجل يقول سيدي متني yana cewa inna majlisahu yadhummu fi idmani kalamihi wa ardafa yaqul. Wannan mutum yana sauraron labarin malami sai ya ce wa huwa fawqa dalika kullu sayyidun karimun shamayili, ya ce wannan yaron yana da asali.
ما شاء الله لا قوة إلا بالله. فأتبع الرجل يقول سيدي mutum yana cewa inna majlisahu yadhummu kama ra'aita, ya ce dubi majalisar wannan mutum ya tare manyan mutane, Malik ibn Anas, Malik dan Anas, Imamuna Maliki yana cikin almajiransa, Abu Hanifa yana cikin almajiransa, Yahya ibn Sa'id al-Ansari yana cikin almajiransa, Sufyan al-Thawri yana cikin almajiransa, wa Abdurrahman ibn Amr wal Auza'i wal Layth ibn Sa'd wa ghayruhum. Yake duk waɗannan wanda duk kake zato wani babba ko malami ko yana da asali a Madina yana ƙarƙashin majalisar wannan malami. غير أنك فلم يفيه له الرجل فرصة لإتمام كلامه وأردف.
Yana sauraron labarin malami sai ya ce wa huwa fawqa dalika kullu sayyidun karimun shamayili, ya ce wannan yaron yana da asali. Muwatta'il aknafi, wato wannan yaron ya ce har yanzu mai tawali ne, sahihul yadi, mai tsananin kyauta ne, dukiya bai taɓa tsare masa dukiya ba, dukiya bai taɓa tsare idonsa ba. Kama Arafa ahlul Madinati ahadan awfara min hujuba, a Madina ba musamman kyauta irinsa ba. Musadikin wa ibn sadiqin, sadiqin wa ibn sadiqin, wala azhada minhu fi mata'i dunya. Faqala Farrukh, shi Farrukh wannan jarumi ba ko din ya ce walakinnaka lam tazkur li ismuhu, baka ambata mani sunansa ba. Faqala ya ce ar-rajulu innahu Rabi'atu ra'ayi, sunansa kenan wannan shehi, wannan malamin sunansa Rabi'atu Ra'ayi. فقال فروخ ربيعة الرأي؟ يقول نعم. فقال الرجل نعم إنه اسمه ربيعة، سنانsa ربيعة، لكن علماء المدينة ما لم مدينة وشيوخه دشيهن مدينة دعوه ربيعة الرأي، سنكرات ربيعة الرأي سنسك كار رأي، لأنهم كانوا إذا لم يجدوا لقضية إلا سفانوته كنت نفسا نفسي با سيسكوما وجلسا سياسة سكا ربيعة الرأي. Sai su koma wajensa in sun duba ba su samu nafsi ba, ba su sami hadisi ba. Kun ga yadda ake yi, sai ya koma a koma wajensa wajen kuma neman ijtihadi da siyasi. Fa tasaidu fil amri, malamai sai su same shi a yi ijtihadi a tabbatar da matsala. Wa yukisu a yi kiyasi a kai malam ya rabbi nasu, amma in nafsi bai tusgo a kai ba. فقال فروخ في لهفة أتكن بكين ciki sai ce maka walakin naka lan tansib huli, amma baka gaya mani me kabilansa ba, kace yana da daraja, me kabilan wannan mutum? Fakala rajulu, namiji ya ce innahu Rabi'atu ibn Farrukh, ya ce wannan yaro ya dan Rabi'atu ibn Farrukh, Rabi'atu Farrukh ne, al-mukanna bi Abi Abdurrahman, laqad wulida ba'da an gadara abu al-Madinata, an amma haife shi ne bayan babansa ya bar Madina. A lokacin ne bayan babansa yayi wannan ilmi, ya zama shahararren mutum, ya zama cikin tabi'in, ya zama mutumin kirki, ya zama mai karanta suwa, ya zama wanda yake mai kyauta, ya zama duk dukiyarsa na addini ne, dukiyarsa na Allah ne, duk abin da ya mallaka na Allah ne, baya rigadin akwai wani abu wanda shi nasa zai je ya ganinta ba na Allah ba. Wannan a bayan ubansa ne aka haife shi wanda ake kiransa Farruhu. Don haka ne ya mutane duk Allah ina kiran ku zuwa ga karatu, zuwa ga neman gaskiya, zuwa ga san Allah, zuwa ga yin aiki don Allah. Waɗannan abubuwa, waɗannan mutane ba su fi mu a banza ba, ba a banza suka fi mu ba waɗannan mutane, ba a banza suka fi mu ba wa jama'a ta musulmi. Wala haula wala quwwata illa billah. Waɗannan mutane ba a banza suka fi mu ba, wallahi ba kan hamsu salawati ba ne suka fi mu kamar yadda kuke zato. Ina sallah biyar, ina azumi, ina zakka, wallahi tallahi ba akan wannan kawai suka tsaya ba. Ku ji yadda suka ba da jikinsu ga addinin musulunci. Waɗannan su suka daga addinin musulunci har ya iske mu. Ya jama'atul muslimin, wanda duk ya bata addinin musulunci ko yayi nufi rikita addinin musulunci, Allah ya nakasa shi, Allah ya rugurguza shi. Ya jama'atul muslimina, kada dukiyarmu ya zamo shine garkuwa tsakaninmu da aljanna.
Dukiyar mu ya zamo shi ne garkuwa tsakanin mu da wuta. Ya jama'atul muslimina, inni an saukum nasihatan akhi bil akhi, ina maku nasiha dan uwa da dan uwa. Ya jama'atul muslimin, anan ban iya cika wannan labarin wannan yaro, ban iya cika labarin wannan yaro. Kowa ya koma ya duba wannan littafi, zai iya karanta wannan labari. Littafin ba ɓoye yake ba. So da yawa ina tuna maku sabbai, so da yawa in kun tuna na tuna maku Mus'ab ibn abin nan Umayr, na tuna maku wannan. Ga wani kuma yau ana kiransa Rabi'a, wataƙila wasu ba su tuna da shi ba, wasu ba su san abin da waɗannan mutane suka yi ba. Mun ga addini kawai da rana, ba mu san darajarsa ba, ba mu san kimansa ba, ba mu san me ya kamata mu yi don addinin ba. In mutum ya bada ₦5 akan addinin musulunci, sai je kwanan ransa ɓace, ya yi wani abu wanda yake ya rage abin rayuwarsa, ya rage sifaninsa, ya rage wani abu. Don haka ne ya jama'atul muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ba ni iya cika wannan labarin, amma na bari ku ne ma ku.